Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da ba su dama su yi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, tsaro da dai sauransu. Inda shirin ka gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amuranmu na yau da kullum. Inda shirin idan lokaci ya samu mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau a cikin shirin za mu yi dubi ne mu ga ziyarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta kwana 2 a jihar Katsina da kuma ƙorafe-ƙorafe da abubuwa da suka biyo baya. Shin me 'yan Najeriya suke cewa? Don haka tsokacin da za mu yi kenan ya sa muka gayyato matashin ɗan siyasa kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wato Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko. A cikin shirin za mu tattauna wasu muhimman batutuwa kamar yadda na gaya muku, baya ga tsokaci akan wato a ziyarar aiki na kwana 2 a jihar Katsina ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Za mu duba harkar taɓarɓarewar tsaro da kuma wasu muhimman batutuwa da suke ta faruwa a Najeriya. Kafin mu tsunduma a cikin shirin, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku, za mu tattauna akan abubuwa guda biyu zuwa uku wanda idan lokaci ya samu za kuma mu ƙara wasu daga cikinsu. To masu kallon mu, da ba ma sai mun fara ba, tuni bakonmu ya samu shigowa. Ina ganin za mu je mu ta shigo tare da bakon namu. Ku kasance da akwatin talabijin ɗinku, za mu shigo nan ba da jima ba, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar a mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin ɗan siyasa kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, kamar yadda na bayyana muku tun farkon shirin cewar za mu tattauna wasu muhimman batutuwa, musamman bari mu fara da tsokaci akan ziyarar aiki na kwana 2 da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi zuwa jihar Katsina, wanda kuma aka gwangwaje, aka shashe, aka wataya, aka ci, aka sha, aka kuma gaisa da 'yan uwa da abokanan arziki, wanda amma a hakan wato taron ya bar baya da ƙura, domin kuwa 'yan Najeriya sun ta tofa nasu albarkacin bakin, musamman masu sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum da kuma masana wato harkokin tsaro, wanda suna ganin cewa babban abin da ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta na zamani, musamman manyan jaridun ƙasar nan, shine a wata katuwar allo da aka ganta a kan hanyar da shugaban ƙasa zai wuce, a rubuce cewar an rubuta da manyan harufa cewar a jihar Katsina babu wani korafi. Wato hakan shi yake nuna cewar watakila ko jihar Katsina babu matsalan harkar tsaro, amma dai a jihar Katsina din, jihohin da suke makwataka da jihar Katsina, mun ga abubuwan da suka faru na tashin hankali na sace mutane da kuma tashe-tashen hankula da dai wannan 'yan fashin dajin dai da dai makamantansu. A honorable, bari mu fara da tsokaci. Me za ka yi cewa dangane da ziyarar aiki na kwana 2? Shugaban kasa ya ce ya je ziyarar aiki kwana 2 ne, ha da kuma wato aurar da diyar wato shi mai girma gwamna Umaru Dikko Radda, wanda shi shugaban ƙasar shi ya zamo waliyin amarya. Me za ka yi cewa kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan ziyara da shi mai girma shugaban ƙasa ya kai jihar Katsina ya kasance ziyara ce wanda ta fi kowace ziyara muni da rashin sanin abin da ya kamata. A halin da jihar Katsina ke ciki ko arewacin Najeriya ke ciki, da shugaban ƙasa zai je jihar Katsina ya je ya yi kwana 2, kuma har ya shiga ya fita babu wani labarai da za su fito daga bakin gwamnan ko kuma makwabtan jihohi wanda gwamnonin su masu halarci taron, wanda za su fitar da ƙorafinsu su gaya wa shugaban ƙasa a irin halin da suke ciki da irin yaya za a yi a ɗauki mataki. So ina ganin wannan ziyara ya kasance wa mutanen arewa kamar wani baƙin tabo ne a gare su.
To, me yasa?
Wanda su gwamnonin ba su yi aiki da basirarsu ba, ba su yi aiki da hankalinsu ba, ba su yi aiki da abin da ya kamace su ba a matsayinsu na shugabanni. Ashe duk ihun da suke yi na ƙarya ne kenan. Ihu bayan hari kenan. Ashe duk wani surutun da suke cewa jihohi ba tsaro, a'a sun kasa samun harkan tsaro, sun kasa samun shugaban ƙasa ya sa musu baki a harkan tsaronsu da sauransu, duka ashe shati faɗi ne. Duk ƙaryar banza ne suke yi. Kuma wai har a buga wannan billboard ɗin wai a ce wai jihar Katsina babu ƙorafi. To tabbas duk Raɗa ya kamata a ce ya yi murabus daga kan kujerarsa.
To, iya wannan
Wallahi iya wannan ya kai ga ya yi murabus. Saboda ya nuna rashin sanin abin da ya kamace shi, kuma ya bai ma san abin da ya wakilcin da yake yi.
Amma honorable, baka tunanin cewa watakila wasu 'yan shamiya ne sun yi ne domin su burge shi, wato duk Raɗan ne yasa aka yi, watakila ma ba bai sani ba?
Duk abin da za a yi a jihar ka ya kamata a ce kana sani.
A matsayin ka na lamba ɗaya.
Especially kai da za a je a tari shugaban ƙasa da kai. Ya kamata a ce ka shirya maganganu daki-daki, ka shirya ƙorafinka na jiharka da sauran jihohi da suke makwabtaka da suke cikin wannan halin, su ma da suka halarci wajen ya kamata a ce su ma sun shiryo ƙorafinsu. Kwana 2 ba kwana ɗaya ba, ba yini ɗaya ba, kwana 2 shugaban ƙasa ya je ya maka a jiharka, baka shirya, baka gaya mai komai ba, baka ce komai ba, ai akwai rashin hankali a nan. Maganan gaskiya.
To amma honorable, shi batun maganan korafi ɗinin da ake ta babu korafi, watakila korafe korafen suna da yawa, amma Abin da ake ta tunani cewa tun da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba mutum ne wanda yake jin yaren Hausa ba, ko yana ji kaɗan kaɗan amma bai zai ga bai iya karanta, watakila wannan saƙon ba wa shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ake so a turawa ba, watakila a cikin mukarraban gwamna, shi gwamna wato shi shugaban kasa ake so a burge, watakila masu misali mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, ministan tsaro, a hafsoshin tsaro da dai makamantansu a cikin waɗanda da suka yi wa shugaban kasa. Ba ka ganin cewa watakila ba shi da alaka da abin da ake magana a kai?
To ai inda nan ce maka rashin tunani da hankali ke inda ya shigo kenan. Duk saƙon da za ka ba da a rubuce, ka faɗi saƙon da ke damunka a jiharka. Wanda ko mahaukaci ya zo ya wuce ya san cewa waje kaza akwai matsala kaza da ke faruwa. Ai in ni ne ina gwamna, shugaban ƙasa zai zo da wayannan shugaban hafsan sojoji da sauran menene da ka kira ministocin tsaro da ministan menene da mai faɗawa ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Sai in rubuta shi boldly din kamar da na rubuta. Shugaban ƙasa Asiwaju, muna murna da zuwanka, amma jihar mu ga abin da take fama da shi na rashin tsaro, muna neman goyon bayanka a kawo mana ƙarshen tsaro da zaka zo mana kwana 2. Fakat.
Na'am. A yi shi da turanci.
A yi shi da Hausan, tun da Hausan su wajen can ake so sani. Sai a yi shi da Hausan, kuma wani wajen a yi shi da turanci.
Na yadda saƙon zai isa cikin.
Yadda saƙon zai isa.
Na'am.
Ƙorafin da muke magana da shi, an yi bikin, an yi bidili, an cashe, an waƙe su, wannan sakaran ya zo ya waƙe su, har wani tsalle suke suna jin daɗi. Suna ta abin nan ɗinsa bishashe su. Sun manta da abin da talaka ke fama da shi a baya. A ran da ake wannan abin, Allah kaɗai ya san rayukan mutane nawa aka ɗauka a jihar Katsina.
A wannan ranar.
A wannan ranar. Allah kaɗai ya san iya mutanen da aka kwashe a wannan ranar. Amma ku kuna nan kuna bidirin ku, kuna jin daɗin ku, kuna shewan ku, kuna abin nan.
To amma baka ganin cewar salo irin na waƙa da raye-raye kan zaburar da mutum, kan isar da sako? Ba ganin cewar ko da mawaƙan ma ɗaya daga cikin su yana isar da saƙon cewar haka din suna godiya, babu wani matsala a jihar ta su? Kuma baka ganin wataƙila tunda su 'yan jihar ne su suka samu matsalolin su, ba ka ganin haka ne?
Shi wannan mai mawaƙin da kake magana, shi na gaya maka ƙwaƙwalwar shi ba daidai take ba.
Na'am.
Ba yau na fara gaya maka ba.
To.
Shi inda kawai zai samu kuɗi a aljihunsa ba ta al'ummansa yake ba. Tunda saboda ba ilimin sanin yadda ake gudanar da mulki ya sani ba, ballantana ya sani. Ya san dai yadda ake waƙa, ake sarrafa waƙa a yi waƙa. To amma shin in har waƙan zai yi a da zai isar da saƙo, sai ya yi waƙa da take launi da isar da saƙo ga Asiwaju.
Na'am.
Eh, muna da buƙata kaza, a yi kaza. To saboda rashin kishin arewan da rashin kishin jihar Katsinan shi ya kai su ga wannan abun da har suka manta da abin da ke matsalar su ta cikin gida, suka je suna yabon shugaban ƙasan akan abin da yake yi daidai ne a gare shi. To kaga gobe in ya dawo aka ce Katsina na da matsala kaza, zai ce ƙarya ne.
Amma honorable, Na'am. Na'am.
Saboda ƙarya ne, ya je ƙasan, ya je jihar ya kwana 2. Ba wanda ya ce mai komai, illa iyaka ma cewa aka yi yadda yake tafiyar da gwamnati da yadda abubuwa ke tafiya daidai ne.
Amma honorable fa, miliyoyin mutane, har ita ma fadar gwamnati ta ce kusan mutum miliyan 10 ne suka fito suka tarbi shugaban ƙasa Asiwaju
Miliyan 10 a ina? Miliyan 10 a jihar Katsina miliyan nawa ne ke jihar Katsina?
Haka su fadar, watakila ko mutane daga makwabtaka na jihohi.
Aljanu dai suke tunani, saboda an yi ne yadda za a yi a sace kuɗin al'umma. Ai dole a yi inflating ɗin figures ɗin mutane domin a sace kuɗin jihar, a je a yi amfani da su a wani ɓangaren can, a saka su a wani lalitan, domin kada a kuje an ce abin nan, an ce an yi hidima, fada shugaban ƙasa zo an yi hidima. Aƙalla ba a ƙasar ba, wannan hidiman da aka yi na kwana biyun nan sai an kashe kuɗi sama da biliyan 10. Aƙalla ba a ƙasar ba, kaɗan kenan.
Babbar magana.
Kwana 2 kaɗai. To ka gaya min wani irin tunani gare mu, wani irin mutane ne mu mutanen arewa, yaushe hankalinmu zai dawo jikinmu, yaushe muke tunanin mu za mu ginu? Kuma kullum ihunmu muna ta sukan shugaban ƙasa cewa yana zuwa ana bunƙasa jihar Lagos da sauran jihohinsu na Ogun da su sun cewa an bar arewa a baya.
Ƙwarai.
Da haka su 'yan arewan suke yi, 'yan kudun suke yi, haka suke mulkin su. Waye ka taɓa ganin ya gayyaci shugaban ƙasa ya zo zai aurar da ƙyarsa, an zo an yi kwana 2 an yi abin nan?
A lalle an jima dai ba a haka ba.
Saboda su ba su damu da wannan abin ba. Al'adar banza ce da wofi.
Na'am.
Almabazzaranci ne da dukiyan al'umma.
Honorable, ba ga wannan misali, ba ka ganin cewar hasashen su 'yan jam'iyyar APC ya nuna musu cewar da irin dandazon da aka fito da irin abubuwan da aka yi da goyon baya da suka samu, hakan ya ba su tabbacin cewar yanzu mutane har yanzu dai jam'iyyar APC tana nan tana cikin zukatansu, kuma suna a shirye suke su kada ƙuri'unsu ma ita jam'iyyar APC a shekarar 2027?
Duk wanda zai kaɗa ya kaɗa. Wahala bai gaji da ganinta ba, kuma bai fara ganinta ba.
Ah, kana nufin in wanda ya zaɓi jam'iyyar APC wahala ya same shi?
Da ni da kai ka sani, da ba haka kake sa kaya ba. Maganan gaskiya.
Na'am.
Da sau nawa kake cin abinci a mulkin PDP?
Eh, huɗu ko uku ko huɗu ko biyar.
A yanzu fa?
Ɗaya da ƙyar za ka iya nemo shi.
Ai wannan kaɗai ya ishe ka ka sani. Su mutanen karkara in har ba su waye ba, za su sake dangwala APC, to ga su ga waje su dangwala mata. Amma fa su sani nan gaba naman jikinsu za su rinka yanka suna ci. In ba su yi hankali ba, naman jikinsu za su rinka yanka suna ci. Domin yadda ministan Abuja ya faɗa, ya ce 'yan arewa ba su gani ba tukunna. Za a saka musu talaucin da in an zo zaɓe, in an ba su 2,000 a guje za su rinka ɗauka suna dangwala APC.
To amma hasashen ya tabbata?
Ai akwai shirin wannan. Ai duk wanda ka ji ya faɗa, in aka faɗi abu to akwai ƙamshin gaskiya. Maybe akwai plan ɗin da aka yi irin wannan zai faru. So muna jira in har ba za su yakice kwaɗayin ɗan naira 2 naira 3 da za a ba su ba, wanda 10,000 ko 5,000 da za a ba su wanda ba zai ishe su ciyar da gidansu na yini ɗaya ba, in ba za su yakice shi ba to za su zo za su zama su kasance sun kasa riƙe gidansu na shekara wani shekara 4.
Tun bayan da Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya fitar da sanarwa domin kira ga shi shugaban kasa da kuma ja hankalin makusanta, musamman abin shafi harkan tsaro, na cewar ƙungiyar Boko Haram tana ta farfadowa da ayyukanta na ta'addanci a wannan yanki, aka yi bris da shi, shi ma mai girma gwamna bi bayansa inda ya mika wannan korafi, aka samu cacar baki tsakaninsa da ministan watsa labarai da dai fadar gwamnati da dai makamanta, wanda ake ganin cewar ma hakan ta kawo rashin saɓani, akwai rashin jituwa tsakaninsu. Amma kuma a 'yan kwanakin nan an ga barnan da ita ƙungiyar ta Boko Haram take a can Arewa maso gabashin Najeriya. Maganar da ake ta yi gashi na yanzu 'yan ta'addan na Boko Haram sun kai wato wani mummunan wato a sun yi barna a barikin soji na jihar Yobe, wanda har kai ga kashe sojoji mutum 4 da konewan makamai wadda ba a tantance adadin su ba zuwa yanzu. Shin me za ka yi faɗa dawowa da irin waɗannan gacen lukara su ma a jihar Sokoto sun kashe mutum 11?
To ai irin abin da nake gaya maka kenan. Yanzu misali an je an yi ɗaurin auren 'yar gwamna.
Na'am.
Shugaban ƙasa ya je.
Na'am.
An yi dandazo, an tashi, an shaƙata, an rataya, an wataya, an yi komai.
Na'am.
Ba a fitar da wani jadawali na menene ke da damuwan jihohin nan ba. Ya za a yi shugaban ƙasa a kawo mana ɗauki yadda za mu kawo wannan ƙarshen abu ba. An sha an watsi an tafi. To ta ya kake tunanin ba za a iya komawa baya ba? Rikicin tsakanin abin da ke faruwa Maiduguri.
Na'am.
Kwanaki da shi Zulum ya sai fitar da magana, da ana ganin Ndume in yayi magana sai ana sun ɗauke shi mahaukaci.
Na'am.
Bai yiwuwa mutumin da ke representing ɗin wani sashe a jiharsa yana kuma alaƙa, kyakkyawan alaƙa da dangantaka da mutanensa.
Na'am.
Yana jin bayanansu, abin da suke faɗa mai. Ya zo ya yi kuka, ya yi ƙorafi, ba ku nuna halin ko na kula ba. Illa iyaka kuka yi burus da shi. Har abin ya zo ya fara tashi, shi gwamna ya ji labari, shi ma gwamna ya zo ya yi magana. Sai wani ɗan katsalandan, wai shi ministan watsa labarai, wanda bai taɓa zuwa Maidugurin ba ma.
Watsa labarai.
A rayuwarsa ina gani. Bai san halin da Maidugurin take ciki ba. Bai san yadda aka yi Boko Haram ɗin ba ma har aka gama shi wancan karon. Sai gashi kwatsalan da yana kwance akan gadon matarsa kawai ya fitar da labarai yana cewa wai ƙarya ne, wai a daina sauraron abin da Zulum ke faɗa. So ta yaya kai da kake Neja State, shi da wannan da ke Maiduguri, ta ya za ka haɗa? Ya faɗa maka yanzu shi ɗan Maiduguri zai iya zuwa ya ce maka ga abin da ke faruwa a cikin jihar ka ta Neja? Ba zai yiwu ba.
Na'am.
So dole ne in har ba a tashi tsaye ba, na sha faɗa maka, in ba a tashi tsaye da gaske harkan wannan abun ba, zai dawo. Kuma in ya dawo zai yi mummunan dawo wanda ta yafi na da ba hankali ba. So muna fata kuma muna kira ga gwamnati so mai da hankali a wajen harkan tsaron nan, a mai da hankali sosai a kawo ƙarshen tsaron nan domin a samu sassaucin wayansu abubuwa.
Na'am.
Amma ba mu sani ba ko suna da yaƙinin cewa za su yi amfani da wannan ne lokacin zaɓe, a yi using wannan tactics ɗin, in ma babu tsaro a waje ba za a yi zaɓe ba, sai a yi zaɓe a inda ya kamata a yi kawai a fitar da sakamako. To wataƙila abin da suke tunani kenan.
Na'am. Amma an jiyo gwamnan jihar Neja Umar Bago yana cewa a talauci da kuma jahilci su ne musabbab na wato samun taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. A wani gefe kuma suna ganin cewa rashin adalci da ake wa wasu yanki watakila shi ya ƙara jefa ya ƙara ta'azzara harkar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. Shi menene ra'ayinka?
Rashin adalci da ake wa waɗansu yanki, cire shi daga cikin abin da ya kawo. Babu wani sashe a arewacin Najeriya da zai ce ana mai rashin adalci.
Adalci. Na'am.
Kowane sashe ana ba shi daidai lokacin da yake haƙƙinsa da ya kamata.
Gwargwadon haƙƙinsa.
Ana ba shi daman mulkinsa. Arewacin Najeriya kullum muna faɗa, ba zan manta da ba da Malam Khalil, tsohon limamin masallacin cikin National Assembly Quarters, Nura Khalil, ya sha faɗa.
Na'am. Nura Khalid.
Arewacin Najeriya muna zaune ne akan time bomb.
Subhana.
Muna zaune akan time bomb. An kasa ji. Mutane ma suka yi ca a kansa lokacin Buhari har aka cire shi daga wannan kujeran, aka kai shi aka ce yana da wayansu damuwoyi, yana da wayansu manufa daban. In har za ka cire son zuciya ka faɗa wa mutane gaskiya, to a Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya, abin da mu kuma ba ma so kenan.
Na'am, gaskiya.
Maganan gaskiya. Arewacin Najeriya na farko mu ne problem ɗin Najeriya.
Mu 'yan arewa.
Mu 'yan arewa mu ne problem ɗin Najeriya. In za mu gyara mu gyara, in ba za mu gyara ba kuma haka za mu yi ta tafiya cikin problem. Bai yiwuwa ka zo ka haifi 'ya'ya baka san cinsu ba, baka san shansu ba, baka san tufafinsu ba, baka san inda suke kwana ba. Ka ce kana son zaman lafiya a gidanka.
Na'am.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Ba a ce kada ka yi haifi yara ba, amma ka haifi yaran da kai za ka iya tarbiyyantar da su, ka ba su kulawa yadda Allah da manzonsa suka zo da shi.
Na'am.
Ka kula da su su yi ilimi, shine a bakinka a matsayinka na mahaifi. Ba hakkin gwamnati ne ta maka ladabtar maka da yaranka ba, ta sa musu ilimi, ta sa musu abin nan ba, tarbiyya ba. Hakkinka ne na uba farko.
Na'am.
Tukunna sai 'yan uwa da abokan arziki da maƙwabta, saboda ɗa kusan na kowa ne.
Na'am.
In yau kana maƙwabtaka da ni, kaga ɗana ya shiga wata hanyar da ba daidai ba, in har baka kira shi ka mai faɗa ba, in ta kama ka jibge shi ba, to kai kanka ba zan yafe maka ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
A lokacin da muka taso, maƙwabcinmu zai iya kama mu ya hukunta mu in muka yi laifi. In aka ji a gidanmu sai a ƙara mana.
Na'am.
Amma a yanzu ɗa ya dawo kaman gwal. Kai ban isa ka taɓi ɗanka ba, kai baka isa ka taɓi ɗana ba. Akan muna ganin cewa Mu muna son 'ya'yanmu.
Mm.
To wannan kuma ba soyayya muke musu ba, ƙiyayya ne.
Na'am.
Duk wanda zai ƙi wani ya hukunta ɗansa domin ya yi laifi, to ba son ɗansa yake ba, illa iyaka yana ƙinsa ne, yana so ya zama wani abun da gobe ba za a iya koyi da shi ba.
Na'am. Mm.
So value ɗinmu muka yi losing da culture ɗinmu.
Na'am.
Shine problem ɗin arewacin Najeriya.
Mm.
Mun riga mun yi losing ɗin value ɗinmu gaba ɗaya. Ya muna da zero value yanzu a idon junanmu da kanmu.
Mm.
Ballantana maƙwabtanmu ko abin nan, wani sashe na ƙasan.
Na'am.
Har gobe in ka koma yankin Yarbawa, baka isa ka yi laifi ba wani ya ganka bai hukunta ka ba.
Mm.
Duk da su ma suna da irin nasu marasa jin, amma suna da wannan value ɗin da har yanzu sun riƙe shi.
Na'am. Mm.
Amma mu arewacin Najeriya mun riga mun zubar da wannan. Mun ɗauki 'ya'yanmu mun mai da su gwalagwalai a zukatanmu, ba mu isa mu ba su yi laifi a hukunta su ba.
Mm.
So shi yasa kuma wannan kalman, kome aka yi ka ce ka bar wa Allah, kome aka yi ka bar wa Allah, yana da gaya daga cikin abin da ke cutar da mu a arewa shi ma.
Na'am. Na'am.
Saboda ko Allahn da kansa cewa yayi in aka maka ba daidai ba, kaga ba za ka iya haƙura ba, karama da daidai da abin da aka maka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To amma mu kullum ba za a gaya maka gaskiya al'amari ba, malamin mu sai su rinka ce maka kai ku yi haƙuri, ku bar wa Allah, ku bar wa Allah, ku bar wa Allah. Alhalin Allah nan shi ya ba ku solution, ya ba ku dama, ya ce muku ku yi kaza.
Mm.
In kaza ya faru ku yi kaza.
Na'am.
In har ba za ku iya yin kaza ba ku yi kaza.
Ƙwarai.
To me dalilin da kullum za mu zauna a muna ganin ana cutar da mu, ana wahalar da mu, ana wannan, kuma ka ce wani abin nan? Dole ne ka ɗauki abin nan.
Mm. Bari mu karkare wannan sashi na wato ziyara na tsokaci.
Na.
Shin 'yan arewacin Najeriya sun manta da matsalolin da suka dabaibaye su da makafawar wannan maganan? Duk da idan ka shiga shafukan sada zumunta za ka ga yanzu a kusan wato a muhawara ake tattakawa a tsakanin mawaƙi kaza da wannan mawaƙi, waye ne fi baiwa, a tsakanin wannan mawaƙi da Shata, abubuwa da shin ya kamata 'yan arewa su mai da hankali akan wannan abu?
Shi yasa na ce maka akwai jahilci da rashin hankali. Don in ba jahilci da rashin hankali ba, bai yiwuwa ka zo wai ana situation na wanda ake a economic na ƙasa da security na ƙasa ya riga ya yi collapsing, ka zo kana maganan mawaƙi.
Mm.
Me mawaƙi? A shi a cikin harkan tattalin arziki ko kawo zaman lafiya, shi a na nawa yake? Meye shi mawaƙi?
Mm.
Shi aljihunsa yake tara a kuɗi.
Na'am.
Da za su je suna ɗauko wani, a'a wannan ya fi wannan Shata, a'a ya fi wannan abin nan. Lokacin da su Shata suka yi zamaninsu, zamani ne kowa komai hankalin Najeriya na kwance, komai kwance yake.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Ba a tayarwa da kowa hankali ba, kowa hankalinsa kwance. Yanzu lokacin da zamani ya zo komai ya birkice, a lokacin ne su kuma in mawaƙa su kuma suke kakkaɓewa, suna gyara aljihun bakin aljihansu, suna wa shugabanni masu ɓarna waƙa, su kuma suna samun abin da suke samu.
Mm.
So wannan ba abin da za a ya kamata a kawo shi a cikin har a zo ana muhawara a kansa ba ne ba.
Na'am.
Yawwa, a yi muhawara a kan abin da ya kamata. Shugaban ƙasa ya je Katsina ya yi ziyaran kwana 2, amma an kasa samun wani gwamna da ya tashi ya dumfare shi ya mai bayanin akan matsalolin da ke faruwa a jihohin arewacin Najeriya.
Mm.
Babu.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli gayyatar da Majalisar Wakilan Ƙasa ta yi wa gwamnonin wato a Plateau da kuma jihar Zamfara dangane da wasu ƙorafe-ƙorafe a da take da aka inda suka bayyana shakku kan wato halaccin ita wannan gayyatar.
Yawwa.
An gayyaci gwamnatin da majalisar ne domin su bayyana a gaban kwamitin bisa zargin karya kundin tsarin mulki da kuma gazawa wajen gudanar da aiki da kuma mulki Dangane da batun wasu 'yan majalisu guda huɗu da kuma taɓarɓarewar harkar tsaro. A gefe guda kuma ana ganin majalisar ma kanta ba ta ma yin aikin da yake raira ta a wayanta, har ma tana iya sa baki a wasu wurare.
Ai shi yasa na ce maka rashin hankali. Ta yaya kai da ake zargin kama da ka riga ka ɓata kundin tsarin mulkin daga kanka? Wai ko su majalisar Majalisar dattawan.
Su suwaye? Su suka tsara? Na'am.
Daga majalisar dattawan har majalisar wakilan duka sun riga sun ɓata kundin tsarin mulkin. Suna yin abinsu yadda suke so. Yadda abin da zai wa shugaban ƙasa daɗi kawai shi suke yi. Wani laifi ne Akpabio bai yi ba, wani karya ƙa'idoji ne Akpabio bai yi ba na kundin tsarin mulkin Najeriya? Bai yi ba. A doka babu dokar da ta ce don kana Senate President in har wani ya tashi yana fitar da ƙorafinsa ka dakatar da shi ko har kai suspended ɗinsa. Babu dokar da ta ba da wannan dama. Ta baka ka zo wajen ne domin ka representing ɗin mutanenka, kuma ta baka dama ka fito ka faɗi ra'ayinka ne, saboda akan ra'ayinka aka zaɓe ka. So sai ka faɗi ra'ayinka da yadda kake ganin ya kamata a yi solving ɗin wannan abun. Amma a nan ne a wannan mulkin ne muka ga Senate President zai dakatar da mutum senator kuma ya suspending ɗin shi, in yayi wasa ma a kore shi.
Ƙwarai.
Duka a wannan abun muka gani.
Na'am.
So shi har ya sun isa su ce wai akwai wanda za su je wai su place mai wani embargo akan cewa yayi wani abu ba daidai ba? Ai babu.
Na'am.
Komai aka yi kansu aka gani. So in gaskiya ake so a koma kundin tsarin mulkin a san menene shi yayi, shi ma a fara hukunta shi kafin a hukunta wasu.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
To, a baya ga wannan, duk da ma dai a ƙarshe dai shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a cikin jawabinsa ya ce ya yaba da shi wato salon mulkin shi Umaru Dikko Radda, har ma ya kira shi ga shugaba wato mai gaskiya da kuma jajircewa. To baya ga wannan, mu kalli Sanata Shehu Sani inda yake cewa ki nuna wa duniya hujjojin zargin neman ki da wato lalata Akpabio Shehu Sani ga Natasha. Me za ka yi cewa kan wannan martani?
Shi Shehu Sani, kasan ruwa in ya ƙare wa ɗan kada.
Na'am, sai ya ta bullun bullun.
Bindin bindin. Shi ya fito ya gaya musu mutane kawai ya dawo shi ma jam'iyyar APC.
A hukumance.
A hukumance.
Na'am.
Ba wai ya ta dukan danga ba, ya cika kai da wani bujejen gashi kamar wanda zai je salon ba. Ya je ya fito ya gaya mutane, ya ni fa na dawo APC, saboda haka yanzu ina APC, zan kare muradun APC kawai. Abin da muke so ya yi kenan.
Na'am.
So saboda haka duk wani tsakanin shi da Natasha da abin nan, shi kansa Akpabio bai karyata ba cewa yana da alaƙa, dangantakan alaƙa tare da Natasha.
To.
Ko ba haka ba? To ballantana kai karen farauta wanda yaushe aka zo da kai, yaushe ka san su tare, su sun san juna fiye da kai da ka san su.
Na'am.
So ya kamata ya kiyaye ya kuma duba lafazansa, ya duba me ya kamata yana faɗa, ba abin da irin wannan abin ba gaskiya.
To ga
Domin ana ganin mutuncinsa, ana ganin darajansa, kada ya zo ya ƙara zubar da kimansa gaba ɗaya. Yawwa.
Na'am, to bari mu kalli ɓangaren matasa musamman ma a Najeriya, inda aka samu akwai matasa guda biyu, ɗaya dan asalin jihar Kano, ɗayan ma duk daga jihar Kano. Ɗaya ya ƙirƙiri wata na'ura da ta iya wato samo wato bom ɗin da aka dasa a cikin daƙiƙa ɗaya. Akwai kuma wani matashi shi kuma ya ƙirƙiro wata fasaha, wani agogon hannu ne wanda zai ringa lura da yanayin lafiyar ɗan adam da dai makamantansu, wanda yake ma yana ƙasar mazaunin ƙasar waje ne da dai makamantansu. Shin idan aka kana gani idan aka ba matasa dama a daidai wannan lokaci da ake samun matasa masu fikira da basira da fasaha da iya sarrafa abubuwa, shin kana ganin Najeriya za ta iya ɗigo ɗan ba na wato samun ci gaba?
A duniya tun daga zamanin jahiliya, tun kafin mu fita daga ƙarƙashin 'yancin mallaka na Turawa, duk abin da ake ƙirƙira a duniya ka duba ka gani su waye ne ke ƙirƙiransa.
Na'am.
Yawanci baƙaƙen mutane ne. Baƙaƙen mutane ne inventors ɗinsa.
Daga baya ne ake samun su Turawan su shiga daga ciki su kawo nasu fasahan su, su ma su ƙara a ciki su yi abin nan ɗinsa. Amma duk jirgin sama, agogo, kwamfuta, wace tsiya ne, duka baƙaƙen fata ne suka yi shi.
Na'am.
So Najeriya na daga cikin jagorori na matasa masu fasaha da basira a duk duniya. Kowa ya sani. Matasanmu da suke ƙasashen waje suke ba da gudunmowansu wajen ƙere-ƙeren abubuwa na abun ban al'ajabi suna da yawa.
Na'am.
Najeriya ta zanto ƙasa ce wanda bata damu da 'ya'yanta ba.
Subhana.
Ballantana ta yi amfani da su ta yi achieving ɗin abin da ya kamata.
Na'am.
Sakamakon ba mu da gwamnati. Rashin gwamnati duk shi ya kawo mana wannan abu.
Na'am.
Da a ce akwai gwamnati, na gaya maka kwanakin baya can, na ce maka ni inda so samu ne, akwai universities da dama da zan rufe su a Najeriya.
Jami'o'i.
Jami'o'i. Zan sauya su in koma da su na harkan ƙere-ƙere da fasaha, kimiyya da fasaha.
To me yasa? Ƙere-ƙere da fasaha. Na'am.
Da ka je kana ta karancen abin nan, wani abin nan sociology, wani history, wani wace tsiya ce, wani course ba, wani library science, wace shirme ma, wani course din ma ba su da ma'ana. A mai da yara su koma harkan zamani, masu ƙirƙiran kimiyya da fasaha yadda China ke yi. China in ka duba, yaro tun yana nursery school ko primary school ake koya musu ƙere-ƙeren injunan mota, injunan jirgin sama, a'a, injunan jirgin ruwa. Haka za ka gani ana koya musu yadda za su haɗa kwamfuta. Duk wayoyin nan da muke takama, wannan iPad ɗin nan daga in ka bibiya, yaro ne wanda ya yi wanda bai wuce primary 2 ba ko 3 ya yi ta. Ga ta nan kana ganin ta, tana ta burge ka.
Ƙwarai da gaske.
Amma mu har yanzu sai dai mu ji yaranmu da suke ƙasa kaza sun yi inventing kaza, sun yi inventing kaza. A muna da wani aboki yana UK ne. Yana heading wani department na computer science. Shi ma in ka ga irin abubuwan da yake ƙoƙarin fito da su, sunanmu ɗaya da shi, Aminu, shi ma Aminu Sulaim. In ka ga abubuwan da yake ƙoƙarin fitowa da su sai ka yi mamaki. Shin daman kuma nan abin nan ya gama, BUK ya gama shi ma.
Na'am, Bayero University.
Bayero University ya tafi can. In ka ga irin abubuwan da yake, ni ce to kai da man kana da wannan basiran ne ko? Ya ce a'a, can ai kana da abubuwan da duk research ɗin da za ka yi kana da su. ga su nan.
Duk abin da kake buƙata.
Duk abin da kake buƙata suna nan. So ilimin ka za ka amfani da shi ka haɗa abinka, ka haɗa ka ga sunan duka a zube. Amma mu nan ko lab science ka je, ka je chemistry lab, ba ka samun complete abin da kake nema.
abin da kake buƙata na kayan aiki.
Banda na ka je biology lab, ta ya cututtuka ba su mana yawa ba? Ta ya za mu yi mu samu invention ɗin abubuwa? Ta ya za mu samu mu haɗa magunguna ko mu samu wani protection da za mu yi? Babu.
Kwarai da gaske.
Yanzu maganin HIV da aka ce an samu, wa ya haɗa shi? Ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya ne aka je yadda abu ne yake yi, suka ɗauke shi suka mai da shi waje, ya haɗa musu shi kuma ya ba su. Kuma yana yi, suka yi testing ɗinsa a lab, yana yi, gashi nan yanzu ga duniya ta ɗauka.
Na'am. To baya ga ɓangaren matasa, bari mu kalli a ƙungiyar lauyoyi mai suna Lauyoyi Masu Kare Demokuraɗiyya sun bayyana cewa suna ganin tsohon shugaban wato NNPC Mele Kyari a matsayin mutum ne mai gaskiya a lokacin da yake shugaban kamfanin, inda ta yi tir da binciken da EFCC ke yi a kansa. Wanda a kwanakin baya a cikin tattaunawar mu da yawa kwanakin baya, kai kana ma kira ba ma a soke shi Mele Kyari ba, gaba ɗaya hukumar kake cewa a rushe ta. To gashi an fara wasu ayyuka da kuke gani, duk da ma da akwai zarge-zargen cewa akwai 'yan buwa, akwai 'yan bora wanda an caccanza wasu, ana ganin 'yan arewa an kawo wasu, duk dai da dai makamantansu.
Ka san ni farko tukuna, duk canje-canjen da Asiwaju zai yi ya kawo mutanensa, ba na ganin laifinsa.
Na'am. Me yasa?
Yawwa, saboda mu mutanen namu sun yi failing ɗinmu. Mutumin arewa an san shi Da kima da daraja da gaskiya da riƙon amana. Amma sun sai da kansu, sun sayar wa 'yan siyasa kansu, sun mai da kansu bayin kuɗi. Nan a wajen nan na sha faɗa tun daga kan subsidy, nake ce maka ya kamata a kama Mai Mele Kyari a kulle shi. Mai Mele Kyari na daga cikin ummul haba'isin jefa 'yan Najeriya a cikin problem ɗin subsidy nan.
To.
Na gaya maka.
Amma an ce masa shi mai gaskiya ne ai.
A ina gaskiyan? A ina gaskiyan? Damfara da gaskiya? Ai shi kaman ɗan 419 yake, Mai Mele Kyari.
To.
Tun kafin, tun yana kan kujera na gaya maka. In akwai mutum na ɗaya da nake zargi da wa 'yan Najeriya zagon ƙasa, shine Mai Mele Kyari.
To, amma
Ya yi sabotaging ɗin sanayyansa ko kuma a matsayinsa na ɗan arewa ya yi sabotaging ɗin Najeriya da arewacin Najeriya. Ya gina kansa da kansa.
To.
To Allah na nan, dama na ce maka Allah ba azzalumin kowa ba ne ba. Muna nan zai da. Yanzu nawa ake binciken kunsa kuɗin gyara refinery? Kusan dala biliyon 3 da ɗigo nawa.
Na'am.
Ko dala nawa ne? Dala biliyan. Haba. Wanda yanzu an kama wani daga cikin manajojin, a account ɗinsa ɗaya akwai biliyan 80 da wani abu.
Masu ƙasa.
Da wajensu kuɗi a buhuna.
Subhana.
Ina hankali? Shi yasa na ce maka NNPC ni inda so samu ne a rushe ta gaba ɗayanta, ba ta da amfani.
To.
Gaba ɗayanta a rushe ta.
Na'am.
Saboda ba a yi ta ba, illa iyaka an yi ɓarayi ne kawai zaune a wajen masu sata da biro, wanda ba su da tunanin kome. Kai, yaushe da yaushe kake ganin ana advertising ɗin abu a NNPC ko kuma a wajen harkokin man nan? Yisu yisu ka lokacin da za a fito maka da advert, lokacin an gama recruitment.
Subhana.
An gama ɗauka, sun jejjefa 'ya'yansu, sun yi komai, sai a fito da abin nan ɗin. A ciki ne za a samu, sai a maimakon kashi da za a ɗauki mutum 1000, sai a fito da advert ɗin da ƙarshe sai a ce maka mutum 10 za a ɗauka.
Subhana.
So a ciki ne za a tsinta ya ku bayi wanda Allah ya tsaga da rabonsa, sai kaga ya shiga. Amma duk sauran su riga sun dasa 'ya'yansu.
To zuwa yanzu, Honorable, ya kalli abubuwa duk a ɓangaren jam'iyyun adawa da kuma jam'iyya mai mulki, kowane ɓangare yana nan yana ta taka rawar gani na ganin cewar ya samu kowane ɓangare ya zama nashi, ya kuma karɓi cewar a'a, wannan jam'iyya ya zama ita take da ƙarfi a wannan waje. Har yanzu an ji an gagara jin ɗuriyar ina aka dosa tsakanin jam'iyyar PDP, musamman ma ganin cewar har yanzu akwai zargin da domin an jiyo Bukola Saraki yana cewa kowa ya tattara ina sa ina sa, mai sha'awar fita ya fita ya tafi ya bar musu jam'iyyar su, su zo su wanda suke so su zama su zauna su gyara kayan su. Shin a daidai wannan lokaci, shin kana ganin cewar jam'iyyar PDP har yanzu tana da sauran ƙarfi a tare da ita?
To maganan gaskiya ne Bukola ya faɗa. Don akwai masu hasashen bari da yawa.
Na'am.
Kuma akwai masu wanda suke mata zagon ƙasa irin su Wike da sauran waɗansu gwamnoni.
Na'am.
So duk su tattara kayansu su fita. Na sha faɗa na ce duk wanda aka an san su, an san masu zagon ƙasa nan, a kora su su tafi. In sun tafi, mu sai mu zauna mu yi reviving ɗin kayanmu.
Na'am.
Ba wani abu ba ne ba. We can do that. Kuma akwai mutanen da are ready to come back to us to mu zauna, a zauna tebuli a duba me ya kamata a yi, me suwa ya kamata a saka domin mu a ci gaba da wadda jam'iyyar.
Na'am.
Don ba a zama a ƙasa ana kawai babu opposition. Dole sai an samu opposition, kuma dole sai an samu strong opposition a kai.
Na'am.
Yawwa.
To amma akwai labarin da yake cewa akwai fargaban cewa a nan gaba kaɗan Najeriya ta iya zama ƙasa mai jam'iyya ɗaya, amma ba a hukumance ba, kamar yadda a ƙasar China take ta wato tana zagon ƙasa ne kawai ko wasu sharuɗa doka da gangan kwatankwacin ƙasashen Kamaru, Uganda, Gini, Rwanda da dai sauran jam'iyyun da ke mulki ke yi wa 'yan adawa kisan mummuke. Ba ka ganin cewar a wannan hanyar aka ɗauko a Najeriya, 'yan adawa sam yanzu an daina jin ma ɗuriyarsu?
To ai dama abin da ya faru kenan. Ka san na gaya maka.
Shi Asiwaju ya daɗe a cikin siyasa. So kuma dama yana da wannan burin a rayuwarsa. Ya ga in ya samu dama ya hana kowa motsi. Ta ma zai iya cewa zai iya canza kundin tsarin mulkin ya kasance mai dawwamamme a kai kamar yadda Paul Biya yi.
Na'am.
So duk wannan yana daga cikin tsare-tsarensa kuma yana daga cikin ajandodinsa da yake ganin zai iya yi.
Eh.
So dole ne mutanen Najeriya da sauran abokanmu 'yan siyasa wanda suke wani other political party, dole ne mu tashi tsaye mu ga ya za mu yi mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tabbatar da wannan abun bai faru ba.
Amma wannan ba ka ganin cewa fitar da ake ana barin jam'iyyar ku haka yana ƙara sa kuna samun rauni?
Ai duk raunin da za mu samu kuma za mu samu advantage ta wani waje. Saboda raunin mutanen da suke fitan daman cikin rauni suke.
Na'am.
Kuma ita gwamnatin ta yi tana using ɗin pawanta, tana nuna musu cewa in ba su dawo ba za ta hukunta su, saboda su ma ba su kulla wa kansu gaskiya ba lokacin da suke kan kujera. So sanadiyan haka ne yasa shi yasa kaga suna gudu suna komawa.
Na'am.
So muna daidai da kowa ya fita, ko mu biyu ne aka bari, insha Allahu za mu gyara jam'iyyar mu mu dawo da ita yadda take.
Amma akwai wasu da suke ganin cewar alamu sun nuna an samu sabuwar yarjejeniya tsakanin gwamnonin PDP da Wike a jihar Lagos a kwanan nan, inda aka tattauna rikicin jihar Rivers da matsalolin shugabancin jam'iyya da duk wasu matsaloli da ake tsammanin za su firgita, wato za su kifar da jam'iyyar. Makin da ya ce dole ne a nemi mafita ta siyasa kafin shekarar 2027. A halin yanzu dai PDP na ci gaba da fuskantar koma baya.
To ai su ne suka saka ta koma baya.
Su Makin da Wike.
Su Makin den da su Wiken.
To kana
Makin dai ba yana cikin G5 din ba?
yana cikin jam'iyya, amma ba ka ganin cewa watakila yanzu sun gane kuransu ne suna
Zancen kuran su duk bai taso ba.
eh
Zancen interest ɗin su ne yanzu.
Na'am.
Yanzu interest ɗin su ne suke so su yi covering. Shi Makin da yana so ya takarar shugaban ƙasa ne.
Na'am.
So zancen kenan. Yana so ya takarar shugaban ƙasa, to shi yasa ya fito da wannan abin nan ne. So amma muna nan muna jiran su mu gan su.
Na'am.
Yawwa, in lokaci yayi kowannen su zai haska kansa, za mu gani. Ko su mara wa APC baya ko kuma su ƙara tarwatsa kansu da kansu. So muna sauraren su insha Allah.
Na'am, akwai bari mu karkare da wannan inda tsofaffin shugabannin jihohi na jam'iyyar CPC suka bayyana cewa biyayyar su ga Muhammadu Buhari ne yasa suke tsaye a cikin jam'iyyar APC, wanda kuma hayo ha gobe suna nuddama da ana wulaƙanta su, amma sun ce ko da yake ana samun tsaye rarraba mukamai da kuma wakilci, suna da niyyar ci gaba da aiki da Bola Tinubu don ciyar da jam'iyyar gaba. Suna nisantar kansu da gare da cewa wasu na cikin su za su kafa wata kawance 'yan adawa su kasance suna nan daram a jam'iyyar APC mai riƙe da mulki. Shin me za ka iya cewa kai?
To, duk wanda ke tare da APC ba a hana shi tare da APC. Dama su suka kulla APC.
Daga CPC zuwa APC.
Daga CPC suka kulla ta suka taho. Kuma su suka san abin da suka dasa. So dama duk wanda ya dasa in dai dan cikin jam'iyyar ne zai wuya dama ya fita ya batta. In ba dai abin da ya faru da shi ya zama wani mai abin nan ba tsanani ba.
Na'am.
Kamar su wanda suka yi mulki tare da shi Muhammadu Buhari, ai da yawansu sun tafka kurakurai da yawa. So ba su isa su fita daga jam'iyyar ba. Saboda in suka fita daga jam'iyyar su kansu sun san cewa sun kira wa kansu ruwa. Saboda Asiwaju ba zai ba su ba. Zai sa kama saboda akwai kashi a gindinsu. So saboda haka dole ne su tsaya su san cewa sun tafi.
Na'am. Na'am.
Ko daga ƙarshe su mata zagon ƙasa ko kuma su bi ta a yi ta kashe mutanen a haka.
Amma honorable, in ba don a ce ba san macito ba sai miya ya kare, kana ganin jam'iyyar ku za ta iya bugawa har ta iya samun nasara zaɓen 2027?
A 2015 a wata nawa aka kafa jam'iyyar APC?
A ɗan ƙanƙanin lokaci.
Kwata-kwata bai wuce wata 6 ba. Aka kafa ta kuma ta kada gwamnati mai mulki.
Na'am.
Haka ne?
Kuma irin wannan shirin za ku je ku yi?
A ba ko dai ba irin shi ba, ina gaya maka ne, misali ne nake maka.
Eh, na'am.
So kuma kowa da irin shirinsa da ya sani. So mu kuma muna nan muna shirin mu ma mu ga abin da Allah zai mana A wannan karo.
To amma a jihar ka ta Gombe, shin haɗaka tsakanin jam'iyyun adawa idan suka haɗu wuri guda, kana ganin za su iya wato kafa mulki, duk da ma dai an jiyo shi wato a gwamnan jihar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a cikin tattaunawarsa da manema labarai yana cewa wannan taken da ake musu dai har yanzu nasara daga Allah kuma ko gezau. Me irin waɗannan kalaman suke nufi?
To ai problem din ma ba a san wanda zai maye gurbinsa ba.
Na a jam'iyyar tasa ko kuma a jam'iyyar adawa?
A jam'iyyar tasa.
Na.
A mu kan muna da su.
To.
Muna da 'yan takarkaru kuma wanda suke da capacity, wanda kuma za su iya.
Na'am.
So amma shi ɗin har yanzu ya kasa, saboda barnan da ya tafka da abubuwan da ya tafka, ya kasa tsaye da mutum ɗaya da zai ce ga wanda yake so. Yau in ya ce wannan, gobe za ka ji an canza wannan, jibi an canza wannan, kwanaki ya ta yaudaran accountant general ɗinsa.
To yaudaran sa yayi?
Daga baya Yaudaransa ya yi mana. Ya ce shi zai tsaida.
Ba ganin sharan fage ne? Ko kuma a ɓadda sawu wajen ku?
To sharan fage kayi ta sa mutum yana kashe yan kwabbansa da ya samu da kira hannunka. Ai da ƙyar ake samuwa daga hannun shi, kai ka sani.
Na'am.
Ya sa shi ya kakkashe kuɗaɗensa, mutane kasan mutanen gida. Da an ji an hasko ka an ce kai, to kuma kowa zai zo ya ci a kanka.
Na'am.
Kowa zai zo ya ci a kanka.
To amma shi ya ce ko gezau ai.
A to ko gezau da yayi gezau din wannan karon ma da yayi sha.
Ito amma dai ka sha da gida fi dai aka baka da ƙyar.
Da Ya sha da ƙyar, amma nan ɗin ma don dai kawai an samu lapses ne. Ba don haka ba da yadda muka ɗauki alwashi da mun bashi mamaki, kuma ya tabbatar da cewa za mu bashi mamaki. Kuma muna jiran shi 2027 ya fito da koma waye ne, za mu bashi mamaki insha Allah.
To yanzu kana ganin cewar haɗakan za ta iya tasiri idan misali jam'iyyun adawa suka haɗa kansu a jihar?
Sosai, insha Allah za ta yi tasiri fiye da ba a tunani.
Na'am.
Kuma za mu ba wa mamaki, za mu ƙwace jihar Gombe daga hannunsu.
To amma kuma ai ka san a jam'iyyun adawa ɗaya za ka ci har misali za ku yi jam'iyyun adawa a can ɓangaren, misali a SDP ana ganin cewa a mu dawo ma jam'iyyar ka ga yanzu ga mai ka ga Kamisu Mai Lantarki, ga shi Dan Barde, sannan kuma ga Pantami, shi ma yana ƙoƙarin shigowa domin ganin cewa shi ma ya samu takara.
A ina zai tabi takara shi Pantami?
Eh, kuma dai ba jam'iyyar ku ba, za ganin cewa idan aka kowace jam'iyya ya tsaya ana ganin zai yi tasiri fiye da kowace jam'iyya.
Na gaya maka kwanaki. Shi Pantami in ya kuskure ya dawo wata jam'iyya zai yi takara.
Eh, yanzu a wace jam'iyya yake?
To a APC yake.
A'a, haka ya ce maka?
A ina ya sami?
To in haka ne gwamna zai bashi, zai Inuwa zai bashi takara
Inuwa ya ce shi ba dan jam'iyya bane ba. Inuwa ya ce shi Pantami ba dan jam'iyya bane ba. Saboda bai taɓa participating a wani program na jam'iyyar APC ba.
Wani taro.
Bai taɓa contributing ɗin komai a jam'iyyar APC ba.
To amma yana ganin kafa akwai yana zai tasiri.
Wani capacity? Capacity ana yin ta da party ne. Party ne za ta yi recommending ɗinka a matsayinka na ɗan fatinta da kake ƙoƙarin kaga fatin ta ginu. Haka ne?
Na'am.
Amma ba wai kai ka ci moriyar ganga kaya da korenta kuma ka dawo gefe da kuma da kana so kuma wai kai a baka.
Ta honorable, ana ganin cancanta ne saboda ana ganin irin mukamin da ya riƙe da irin ayyukan da ya lokacin da yake minista daga NITDA, kasancewarsa malamin addini da irin taimako da yake da dai maka, ba ganin wannan zai iya
Malantan addini daban, Siyasa daban.
Siyasa daban. To ai shi ya haɗa biyu.
Ku daina haɗa abu biyu.
To.
Siyasa daban, malantan addini daban. Malamin da ke so ya gaya wa mutane gaskiya tsakani da Allah, abin da Allah da manzonsa ya faɗa, ba abin da ke haɗa shi da siyasa.
Ya tsaya a malantansa.
Ya tsaya a malantansa.
Na'am.
Amma in yaudara ne zai shigar da shi daga cikin addini da yaudara, to ya shigo filin siyasa, to ya zama mayaudari shi ma da ci da addini.
Subhana.
Maganan gaskiya ne.
Na'am.
Maganan gaskiya ne. Baka isa ka zama malami ba ka shiga fagen siyasa, ana yin siyasa da kai, ana yin abin da bai kamata ba da kai, kuma ka ce wai gobe za ka fito ka faɗi abin wai Allah ya ce, annabi ya ce akan gaskiya. Ƙarya ne, bai yiwa.
Na'am, kenan sun yi hannun riga.
Saboda kai ma ka aikata.
Na'am.
Kuma baka isa ka ce baka aikata ba.
Kenan da siyasa da malanta sun yi hannun riga.
Yana nan, kowa ya sani, mun sani.
Na'a.
So
Ka sani, sun sani.
Eh, sosai ba.
To wannan abu a dunkule yake.
Maganan gaskiya ne.
Na'am.
Kowa ya sani abinda malam ya aikata.
To a siyasance.
Yana A siyasancinsa.
Na'am.
Ka gaya min mutane nawa malam ya daga.
To.
Ka gaya min A Gombe ɗan talaka nawa malam ya bawa abin nan ayyuka? Duk appointment ɗin da malam ya ba, ɗan elite ya ba, ɗan wane da wane ne.
To, yan uwa da makusanta.
A'a, ɗan wane da wane, ɗan mai hannu da shuni.
A cikin tafiyar tasu.
In kai babanka wane ne ya kai, to za a baka.
Na'am.
In bai kai ba kuma ba za a baka ba. Kuma ita siyasa tana son human relation.
Na'am. Iya mu'amala da mutane.
Ma'amala da mutane, fara'a da mutane, kusantar mutane da magana masu daɗi ga mutane. Abin da ake so kenan.
Na'am. To kuma kana ganin shi malam bashi da shi?
Ba ma ni zan faɗa maka ba, ka je ka tare shi kai kanka za ka dawo ka faɗa min a nan. Abin da ya kawo wa ɗan takararmu na baya kenan, Muhammad Jibrin Ɗan Barde, abin da ya kawo mai nasabu kenan da cin gwamnansa.
Na'am.
Saboda mutane, especially elite ɗin Gombe, suna ganin cewa ya cika faɗa,
Yana da zafi.
yana da zafi. To su kuma suna tsoron kada ya kasance akwai furucin da ya yi cewa in ya hau zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
Na'am.
So su kuma suna tsoron kada ya hau ɗin ya kasance ya wulaƙanta wa'yansu ko ya tozarta wa'yansu.
Na'am. Wannan dai shi hana shi cin zaɓe.
Dalilin da ya sa kenan da bai samu goyon bayan elite ɗin Gombe ba.
Na'am.
Maganan gaskiya.
To.
Amma ba don haka ba da yanzu ba labarin Inuwa ake ba.
Na'am.
Da labarin Ɗan Barde muke.
Na'am.
So a lokacin ni suka ce na shiga na fita, ana daga kwana 3 saura zaɓe babu wanda ban samu ba a manyan Gombe. Na shiga na fita, na shiga na fita. Wannan ya ce maka wannan, wannan ya ce maka wannan, wannan ya ce maka wannan, abubuwa kala kala dai.
Na'am. To yanzu dai kana ganin cewar ba a san macito ba sai miya dai sai lokacin
Sai miya ƙare. Shi kan malam kan ni a shawaran da zan bashi.
Shi Pantami.
Eh, ya yi haƙuri ya koma zaurensa ya je ya ci gaba ya yi ta istighfari.
Ya ta ba da karatu.
Ya yi ta istighfari yana ba da karatu har Allah ya zo ya yafe mai sauran kurakuran da ya aikata. Ya bar fagen siyasa. Amma in ya ƙi, in ya ƙi ji to ba zai ƙi gani ba.
Na'am.
Domin zai zo sai ya yi kuka da idonsa a harkan siyasa.
Me zai sa shi kuka, honorable?
Siyasa ya shigo ba malanta ba fa.
Na'am.
Koyarwa daban abin nan. Koyarwa ne za ka gama ka koyar da mutum, mutum ya ji daɗi ya saka maka albarka.
Amma shi ta siyasa ba haka ba ne.
Siyasa wani zai kalle shi zai kwandama mai zagi daga kan kakannin kakanninsa ma da wanda bai sani ba sai ya dura mai ashar.
Lalle dai ka an samu matsala.
So kaga dole, dole, dole kai kuka.
Na'am.
So saboda haka ya kiyaye, ya fita, ya koma ya je ya ci gaba da malantansa.
Kuma kuna son sa ɓangaren malantansa.
Kuma malantan ya tsaya tsakani da Allah ya riƙa malantarsa.
To nan ma dai.
Tsakani da Allah, ba tarihin kansa ba, ba tarihin rayuwarsa ba, ba tarihin inda ya je ba, ya riƙe. Malamanmu da yawa abin da ke faruwa a arewacin Najeriya sun saki tafarkin koyarwa. Sun koma ba da tarihi da tatsuniyoyi.
Subhana.
Yawwa. Yanzu yaushe da yaushe ka taɓa ji an ce malami ya ɗauko Ahalari ko Ishimawi ko Izziya ko wani littafi da ke koyar da mutane yanayin yadda ake ibada ko yadda ake sallah ko yadda ake alwala ko yadda ake wankan janaba? Ana gaya wa mutane ko ga yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tarayya da iyalansa, ya yi zamantakewa da al'ummansa. Sai a ɗauko aya ɗaya daga safe har yamma ba a gama aya ɗaya ba ko aya biyu ba. An sauka daga ayar an koma tarihin wani gidan kasko daban.
To Allah rufa asiri.
Amin ya Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je mu numfasa alabashi don muka dawo kuma shirin siyasa. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin tattauna na muna tattauna tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum kuma masani akan tattalin arziki. Za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai daura game da baku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna ba ku mai mana fashin baki a kansu. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗin ku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tasha.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan lokacin naku ne, ga lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna. Kana kuma wato Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako ya mana tsokaci dangane da wato tafiyar ziyarar aiki na kwana 2 a jihar Katsina da shugaba Tinubu da matsalar tsaro da dai wasu batutuwa. Ga kiranmu na farko, na barkanmu da dawowa.
Yawwa ba.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abdulfatah, barka da rana, barka da ƙoƙari.
Habu Oga Kantin Sauki Dabai jihar Katsina, barka da shigowa.
Yawwa, to masha Allah, lallai ba ko ka kawo ba ko kuma a daidai akan abin da ke mana ciwo mu mutanen jihar Katsina. Lallai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo ziyara kuma ya tattara kai ina ya koma. Amma mu mutanen jihar Katsina bata zo mana wannan ziyara, bata amfane mu da bakin komai ba.
A bayan kun ce ba korafi, kun ta nuna duniya.
Saboda ai wa'annan mutanen talauci ne ya kawo su, aka ba da kuɗi aka kawo su, amma ba wai mutumin da ke son Bola Tinubu ba ne a jihar Katsina aka taro aka tara wa'annan mutanen. Ai ba su isa ba, in dai din Tinubu ne a tara mutane nan gun, wallahi tallahi ba su tara wa'annan mutanen ba. Kuɗi ne, talaucin da aka kaga mutanen jihar Katsina wanda yake ba a son su jagororin ba su son su cewar jihar Katsina ta faɗa cikin halin kakula'i, sai kawo wa'annan mutanen aka kakkafa, aka kakkafa,
Kana so ka ce tirsasa mutane aka yi aka saye su da wasu 'yan kuɗi kalilan?
aka idan yawwa. To amma ina mai tabbatar maka in ka cire jihar Zamfara, ina mai tabbatar maka ban ga wata jiha ba a kafin Najeriya wani kafi jihar Katsina talauci ne a yanzu da kuma halin kakanika yi. Kullum kwanan duniya ina mai tabbatar maka in ka tsaya a gari na Dabai, Allah kaɗai san motocin da ake kuwa tireloli kenan wanda ake nufa da su kudu, saboda jihar Katsina ba aikin yi, ba wani abin yi, kuma talauci ya kawo mutane. To amma menene ya hana lokacin da shugaban kasa ya zo akwai manyan manyan malamai a jiha wanda ɗan rikici ya barke a jihar su ake nema, su ake cewa domin su kwanta da hankali. Me ya hana a kira waɗannan manyan manyan malamai domin su gana da shugaban ƙasa a gaya musu gaskiyar abin da ke faruwa a jihar Katsina? Menene shugaban ƙasa yake da burin da shi wanda zai kawo ƙarshen wannan zubar da ake a jihar Katsina da kwashe ainihin talakawan da ke jihar Katsina waɗanda ba su zuba ba gani ba? Amma ina mai tabbatar maka har aka ƙare wannan taron ba a baiwa wani jami'in gwamnati ƙwara ɗaya ba, ko kwamishinan 'yan sanda ko ainihin sarki na Katsina a bashi umarnin cewar a zo a zo ya magana a madadin talakawan shi ba a yi wannan abubuwan ba. To kaga wannan taro da aka yi an yi shi cikin lauje cikin nufin kenan gabaki ɗaya. Kuma ina mai tabbatar maka duk wani ɗan jihar Katsina bai ji daɗin wannan taro da aka yi domin ainihin bukatun 'yan Katsina da abin da ke ci musu tuwo a kai ba a tsaya an yi magana a kan shi ba. Sai dai aka kawo shi dai abin da ya kawo shi ma da ƙarshe dai muhimmi abin da ya kawo shi ɗaura auren ƴar gwamnan jihar Katsina. Kuma ka duba ka gani tun da shugaban ƙasa ya hakan wannan kujerar mulki har ya zuwa yanzu bai ziyarci kowace jiha a arewacin Najeriya ba sai wannan jihar, amma ba a yi amfani da wannan damar ba domin ƙarshen wannan abun.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka je asibitocinmu na gwamnatin tarayya ba magani, asibitocinmu na gwamnatin jiha shi ma ba magani, sadaka na faɗuwa ba magani, yan kasuwanmu sun karye gabaki ɗaya ba jari, wa'in sun tarwatse, ga 'yan gudun hijira nan ko ina ko ina, ko wace jiha, ko wace karamar hukuma akwai 'yan gudun hijira. Duk menene ya sanya ba a gaya ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ba domin a sassauta ma waɗannan mutanen da ke cikin talauci, da ke cikin halin ƙaƙula'i, har aka bar shi ya fita? Saboda haka mu gwamna bai kyautata mana ba ko bai faɗi muradun 'yan jihar Katsina ba. Saboda haka kullum a da muke Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu su albarkace mu, ba irin waɗannan shugabannin da suke ta zaluncin mu kullum ba da riba rana. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske domin an yi sara akan gaba tun da kai ma mazaunin jihar Katsina ne. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka da warhaka. Kuna magana da Ibrahim Muhammad Bello da Gida Zaria.
To ina gudumar ka a cikin shirin?
So, lokaci ne dai zan yi musamman akan dai ziyarar dai da Tinubu da ya kamar yadda yake a wannan. Wani abu da na hango a arewa kamar ma dai jihar Katsina da ya ziyarta a wannan lokacin, inda suke rubuta Katsina ba korafi.
Na'am.
Wannan abin ya ci mutuwa a ƙwarya.
Me ya cin tuwa ƙwarya shine a washe garin, a ranar da ya je wayewan garin, akwai yankunan da Katsina da mutane sai dai su baro inda suke. A nan yankin Bakori sai dai mutane ba wanda zai iya kwana a inda yake a jihar Katsina, jihar Zamfara, musamman ɗauka ma a jihar Katsina da yake. Na rantse da Allah akwai wanda in ka gani sai ka yi kuka. Arewa ina muka dosa yanzu?
Na'am.
Meye amfanin mulkin demokaradiyya tattare da arewa? Arewa ta zama kawai gaba ɗaya jinin mu ake zubarwa, ba wani mai kula, ba wani ɗan siyasa da yake fitowa ya dukan ƙirji yau ya buɗi baki ya ce eh, wannan abin da ake yi ba adalci ba ne, babu. Mu kuma muna kara zube, ba mu da wani abu, an sa mana tsoro a cikin zuciyarmu, bayan da za a yi mu tunkari gwamnati mu nuna mata ƙarya take.
Na'am.
To in dai haka muka ci gaba da muna kallo za a gama da mu wallahi.
To.
Tinubu kun je kaje jihar Katsina, mutane sun kasa gaya ma korafi saboda kwaɗayin abin duniya. Duk wanda za a ba kuɗi, duk wanda za a ba kuɗi ba ruwan shi, kawai kai ne mutumin kirki. Amma inda ba ɓarayin su suke ba, shi ne ba maganan mutumin kirki ba. An sa mana kwaɗayi, an sa mana yunwa, a wulaƙanta mu. Wallahi wallahi in dai muka bari mutum ya ƙara zarcewa, ba ma shi ba, duka waɗannan har jagororinmu na arewa, wallahi wallahi ba ƙaramin cin amanan mu suke ba.
To ba ka ganin abin da ya faru a jihar Katsina da abin da shi Habo ga kan ta sauke ya faɗa cewar talauci ne sa aka tattaro mutane aka zo ana ba su kuɗi, ba ka ganin cewar wannan yar manuniya ce haka za a iya yi idan muka kwatanta da maganganun da shi ministan birnin tarayya Abuja ya faɗa kwanakin baya?
Haka yake, haka yake, haka yake. Magana gaskiya ne cewa duk abin da kuɗi za su yi amfani da mu. An riga an sa mana yunwa, an sa mana talauci, mu kuma ba mu da zuciyar da za mu danne wa'annan abubuwan. Ya kamata in da mu danne, ba ma yin su, ba ma son su. Kuma jami'an tsaron mu, wannan maganar issue na bandit da wannan Boko Haram ɗin da yake tasowa yanzu, in ka duba suwa ake kashewa, ko jami'an tsaron ai 'yan arewan mu ne. Jami'an tsaron 'yan arewan mu ne, iliyan ɗin da ake kashewa 'yan arewan mu ne, to ina muka dosa?
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Kowane sarki, kowane gwamna, kowane minista ya yi shiru. Abin baƙin ciki wa mu muke da wai ministan tsaro da na babba da ƙarami, abin baƙin ciki. Kuma wanda jihar na state minister ka je, wallahi akwai inda baka isa ka tsallaka ba kai da garin.
Sosai.
Ni iyaye na Zamfarawa ne, amma na rantse ma da Allah ba daman mu je inda suke yi.
Subhanallah.
Babu dama ka je.
To Allah ya sauke.
sai dai Kawai Allah ya saka mana, sai dai ni Allah ya isa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da bala'in da yake tattare da mu.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah, yawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Abdul Fatah tare da babban bako na muku barka.
To Habu ga kan sauke, Abakar dan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger.
Yawa. To a wallahi mu yanzu ka san mu ma magana mu kusan ba ta ko da amfani, saboda menene rashin amfani? Yana da kyau a ce an bincike mu ko mun yi ƙarya ne ko kuma yi gaskiya. Wallahi yanzu Abdul Fatah, yanzu magana garin muke ga maka, an kai awa ɗaya ana ɗauki ba daɗi da barayi da 'yan sa kai. Ni yanzu ɗan sa kai ban mu san iya adadin wanda suka kashe ba wallahi.
A yanzu maganar da muke yi da kai?
Wallahi a yanzu haka wanda ke ji na in ya sani, inda hukumomi ba makaryata ba ne, ba zalunci ne gaban su ba, tsakanin Mangwara da Wamba a wani wuri da ake ce Maraba Galma, a yanzu haka ba a gama abin da ake yi ba. Wai mutum ya ce wai an samu zaman lafiya, wai koko wai gwamna na ɗaukar matakin da ya kamata. Ai wannan rena mana wayo ne suke yi, kuma mun bar su da Allah. Abin da suka yi muna, Ubangiji Allah ya masa abin da suka yi muna. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kira na kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdul Fatah, barkanku da rana.
To Usman Abdu yana kira daga Kano, ina gudumawarka?
Da farko dai zan yi maka ta Mamman Shata, zan fita waje.
Na'am.
Ka san Mamman Shata idan yana waƙa ya ce zan fita waje, ikinin ina nufin zai wa sarkin Daura waƙa.
Na'am.
Ni ma zan fita waje.
To sai ka dawo.
Magana da nake so ne ce da kai da dakta, magana ta gaskiya kwana biyu ban hau kan tashar ku na kalle ku ba. So ganin da ne muku sai ce magana ta gaskiya Abuja alhamdulillah.
Ka kumbura, Dakta ma ya kumbura. Allah dan dakta cikin mu da shi ba a jiki, amma wannan karin da na ga duk kun hau gabaki ɗaya.
To su Abdu, muna kira da kai, kana kira da Kano, muna godiya da wannan sharri da ka mana.
To a gurguje, maganar Katsina a ɓaci ta takaici wallahi. Amma ni abin ta da nake gani a ɓangare na, tunda su suka zo suka ce ba su da damuwa a Katsina, to alhamdulillah, haka muke so mu ji daga bakin su. Amma ba fata ba, idan wani abu ya samu su daina ta mana da hankali, ana cewa an kama kaza, an kashe kaza, su daina tawo da al'umma hankali, domin ga me abin ya zo har gida a gaya masa an ce ba matsala, ba damuwa. To alhamdulillah, haka muke so da mu ji daga bakin su. Kuma wannan abu ne mara daɗi wadda duk mai kishin Najeriya da kishin Arewa, abin da muka gani a Katsina ya so samu na rai, magana ta gaskiya. Wannan kuma ta nuna mana shugabanninmu ba sa tare da mu, shugabanninmu ba sa tare da mu, magana ta gaskiya. Sai dai kuma shi ma talakan da zai hankali wanda ya kamata su fito yi zanga-zanga zuwan Tinubu Katsina, ya kamata su yi zanga-zanga, su fito da kwalayen su cewar ga halin da muke ciki, muna neman ɗaukin ka shugaban ƙasa.
Da nashi.
To amma tun da suka ce ba su da damuwa, alhamdulillah. Mun ga wannan a Rivers, matar shugaban ƙasar ta je Rivers, ana zaune a ɗakin taro, suka fice ga baki ɗaya suka bata a ɗakin taron, wanda abin ya kona mata rai, ya kona wa duk mabiyan Tinubu rai. Wannan kuma shine magana ta gaskiya, wannan shine ka nuna ɓacin ranka akan abin da aka yi maka. To amma mu namu an zo an yi kiɗa, an yi rawa, an ce babu damuwa. So alhamdulillah, mun musu fatan Allah ya janye musu damuwa.
To ayi, muna godiya.
Inda ita suka rufa mana, to idan ta taso su daina gaya mana ran mai na ɓaci.
Su rufa wa kansu da kansu.
Da wannan muke muku fatan alkhairi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A honorable, kaji kiraye kiraye, a duk da ma dai ga wasu saƙonni suna ta shigowa, wasu kiraye kiraye suna shigowa, amma saboda ganin lokaci, me za ka yi cewa?
To ai duk kiraye-kirayen da suke magana bisa ga abin da muka faɗa ne, kuma abin da dai sun tafka dai kurakurai, sun yi kuskure. Shi kansa gwamnan bannan Jihar Katsina, Malam Dikko Radda, ya fito, ya kamata ya fito ya nemi gafara wa al'ummansa da har ya samu daman zuwan shugaban kasa kwana 2 kuma ya kasa furta mai abin da ke damun jiharsa.
Dikko Radda.
So dole ya fito ya nemi gafara ga mutanen jiharsa. Ya yi musu kure sosai. So Allah Ubangiji ya sa kuma su gane, su gyara. Da ihun da muke yi kullum gidan media, muna gidan media muna ta faɗakarwa, ya kamata su ma su rinka fahimta, su rinka gane cewa mu masoyan su ne, mu masoyan al'umma ne, mu masoyan arewacin Najeriya ne, mu masoyan Najeriya ne. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ba mu da inda makomanmu da ya wuce Najeriya. Najeriya aka haife ni, Najeriya na tashi, Najeriya na sani. Babu inda zaka je a faɗin duniya da zaka zauna ka ji daɗi da ya wuce Najeriya. So in har Najeriya bata zauna lafiya ba, kaga ko ba mu da zaman lafiya, mu kanmu ba za mu zauna lafiya ba. So dole mu nemi yadda za a yi a zauna lafiya. Duk ƙasashen, duk wani citizenship da zaka samu, dual citizenship da kowace ƙasa a duniya da zaka je, baka da independent right da zaka iya aiwatar da abubuwan da kake so ka aiwatar irin ƙasar ka Najeriya. So dole ne mu dawo mu sani cewa in mun ɓata ƙasarmu Najeriya, mun ɓata arewacin Najeriya, mun ɓata wa kanmu da kanmu ne. Nan jikokinmu suke, nan za su tashi, nan za su girma, nan abin kakanninmu suke, nan aka haife su, nan suka tashi, nan suka girma. So amma ban sani ba, wajen sun wataƙila ba 'yan ƙasa ba ne ba, shi yasa suke samun shugabanci suna yin abin da ya kamata. Ya kamata a fara da bincike mai ƙarfi kafin ka samu shugabanci. A tabbatar da kai ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne, ɗan kuma abin da ne, kana da kishin ƙasar. So ya kamata a ma fara bincike a irin wannan abun. In ba haka nan ba, babu yadda za a yi riƙa yin shugabanci ba tare da lissafi ba, ba tare da sanin ya kamata ba. Yanzu kuɗaɗen da aka kashe a wannan hidimar bikin da zuwan shugaban ƙasa, da a ce a wani wajen aka saka shi, yadda ake fama da rashin wuta, da rashin ruwan sha, da rashin albarkatun gona da sauransu, ya kamata a ce an saka kuɗin a wani wajen ne an bunƙasa wani abu. So amma na rasa wannan wani irin ƙasa muke ciki, ko kuma wace irin arewacin Najeriya muke ciki. Kwanaki ana ta ihu cewa Lagos tana ƙoƙarin buɗe wani sashe na wani wutan lantarki kuma na bana. Mu kuma arewacin Najeriya har yanzu ba mu da guda ɗaya da za mu ke Tanƙaho da ita muke ƙoƙarin gaban nan da ita. Wannan wani irin rayuwa ne? Ba wani zai zo daga wani waje ya gina muku arewacin Najeriya nan ba fa. Mu ɗin ne za mu gina arewacin Najeriya mu da kanmu da kanmu. Mu ne za mu sawa kishin kanmu, muna son arewacin Najeriya mu ta tashi tukunna ta tashi.
Ƙwarai da gaske.
Babu Allah bai zai sauko daga sama ya ce mana wai ga yadda za ku yi ba fa.
Mm.
Allah ya ba ku duk abin da za ku yi.
Ƙwarai.
Ya ba ku mutane masu fasaha da basira da ilimi da tunani.
Mm.
Ya ba ku ilimin addini. Ya ba ku ilimin zamani. Me ya kamata ku yi? Sai ku yi utilizing ɗin shi.
Ƙwarai.
Allah da kansa ya ce in kai na yi ɓarna kaza ga abin da zai hukuncin da zai min.
Mm.
In na saci kuɗin al'umma in na koma gare shi ga hukuncin da zai min.
Ƙwarai da gaske.
Mutane na mantawa.
Mm.
Duk aikin alkhairin da za ka yi, Allah ba zai yafe maka hakkinka na kan mutane ba fa.
Ƙwarai.
Hakkinka da wani daban ne, Allah bai shiga cikin sulhunta hakkin wani da wani ba.
Mm.
Shi abin da zai iya yafe maka in ka nemi gafara gare shi, abin da kai da kai tsakaninka da kai da shi shine zai yafe maka.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk abin da kai ci hakkin wani da ke ka ɗora wa wani ka ci hakkinsa, to wannan sai ga ka gashi zai a nan ne za a yi balance, check and balance.
Na'am.
Lada kaza ka cuci wani kaza, an cire lada kaza, an yi wannan, an yi wannan, an yi balance.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske Honorable da wannan amsa da ta da kai.
So.
Masu kallon mu duka duka za mu da sa'aya a nan a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe da Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana muku mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.